Billahi samiul alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In wa tun jiya muke akan rinsuwa, mutum da ya rinsa abin da bai mallake shi ba, da ya rinsu yana kan kushi, da rinsuwa kan ma'asiya. Wannan abu uku Imam Bukhari ya bawa bababi a kai, ya ce babu al-yamin fi ma la yamlik wa fil ma'asiya wa fil ghadab. To manyan malamai su yi bayani akan waɗannan hadisan, kuma Buhari ya kawo hadisai ba su wuce hadisi guda uku a wannan babi. Shi na nufi kowane irin kowane hadisi a ƙarƙashin wannan babin, hadisi na da alaka da abin da ya faɗa sama. To hadisin farko wanda muka yi shi na hadisin Abu Musa, wanda mutanensa sun tura shi zuwa shugaban talikai sallallahu alaihi wasallam ya roke shi ya doki masu nauyi tafiya gazuwa ta Tabuk. To shi aka dace lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina cikin haushi, alhali kuma bashi da abun hawa. Shi ya ce la ahmilukum ala shay'in, ba zan ɗauka maku nauyin ba kowane irin abu. Shi ne ce ala shay'in. Daga baya shaka kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abun hawa, rakuma masu kyau. Shi ya kirawo Abu Musa ya ce to gashi kuje ku hau. Shabu Musa da jama'ansa sun ce mun tursasa annabi sallallahu alaihi wasallam mu je mu tuna masa ya tabarin suwafa cewa ba zai ɗauki nauyin mu ba, amma yanzu kuma la'ala mantawa yi, mu zo mu tuna masa. Aka zo aka tuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa da lokacin da muka zo a gunka ka ce ba za a ɗauka nauyin mu ba, amma yanzu kuma ka ce mu zo mu ɗauka, la'ala ka manta ne. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ni na ɗauki nauyin ku ba, Allah ne ya ɗauki nauyin ku. Wannan shine mahal shahi. To lokacin da ya ce ba ni na ɗauki nauyin ku ba, Allah ne ya ɗauki nauyin ku, shin ya nuna cewa manzo Allah bai kafara ba sallallahu alaihi wasallam? To manyan malamai wasu suna cewa tun da rantsuwa ne abin da baka mallaka ba, ba da wani kasdi ba, karinsa ne abin da ba hannunka ba kafara. Kuma daga baya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa cewa ba ni na ɗauki nauyin ba, inda ni ne na ɗauki nauyin ku, ya nuna cewa shi zai kafara. To wannan shine na Buhari ya kawo wannan hadisin babu farko. Abin da ya sana kuma wannan hadisin don ku gane sahabai sun je sun tuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya rantsuwa da ce ba zai ba su ba. Bayan da ya ba su, shi suka je suka tuna masa. Ku lura inda mu ne za ce wulakanci ne wali, don na rantsa da ba zan ba ku ba, yanzu na ba ku zo ku tambaye ni me yasa na baya. To su shanin su komai akwai Allah ciki, ba sun je su tambaye shi ba ne don su kure shi, suna tambaye shi ne la'alla ya yi rantsuwa. Shugaban talikai sallallahu alaihi wasallam mantawa ya yi, shi sa kuma ya fahimci haka, shi ya ce ba ni na doki nauyin ku ba, Allah shi ne doki nauyin ku. To karatun a nan Buhari shiru ya yi, shi manya malamai suke tattauna wannan karatun, shi Buhari ya koro babin haka, shi a nan shiru ya yi bai fito da ra'ayinsa ba. Ta Ibn Battal mai sharan Buhari da sauran manyan malamai suna cewa mutum da ya ransa zai yi abu, abin da ba shi da shi ya ransa a kansa, to shi daga baya ya samu abu shi ya bayar, to wannan ba zai kafara ba. A bisa wannan hadisin farko. Hadisi na biyu shine hadisu al-ifk, kage da kariya da aka lika ma mamanmu na Aishatu.
Cewa ta yi fasikanci, wala ya billah. Daga baya akwai ɗan gogo a ciki, ɗan gogo a sai na bakar a ciki wanda ake kira Mista, ina daga cikin wanda suka yayada wannan maganganu. To lokacin kuma sai na bakar shi ke ciyar da su, she labari ya yada shi, she na bakar ya ce ba zan ciyar da kai ba Mista, da dangi baka kalli dangi ka taimake mu ba, baka duba abin da yake cikin tsakanin, baka yaya da abin da ya shafi fasikanci na Aisha, ce wannan Aisha ta yi fasikanci, ba zan sake ciyar da kai ba. Sha Allah ya sauko da aya cewa a'a, kar ku rense mazuwa wanda suke Allah ya zaɓe su, suke da mutunci, suke da daraja a wurin Allah. Bai kamata su rense cewa ba za su ciyar da mutanen da suke kusanci da su ba. Shin ba ku so ku samu aljanna? Ba ku so Allah ya gafarta muku? Shi na bakara ce na muna so a gafarta mana, zan ci gaba da ciyar da kai ila abadan. To shi Buhari ya kawo hadisi ne nuna cewa lokacin da sai na bakar yarense ne don idasa siyar da alheri. To shi ne kawo cewa yamini fil ma'asiya a fahimtarsa. Wasu kuma sun ce a'a, wannan kadba wannan hadisin a'a, ukuba ne shi na bakar ke so ima abin nan almista. Amma duk yadda a fassara shi da ukuba dai, akwai dan nau'i na yanke zumunci wanda shi Buhari haka ya fahimce shi a nan. Wannan hadisi na uku kenan, ya biyu kenan. Hadisi na uku ne jiya ba mu karasa ci ba ko? To mu ci gaba, bismillah.
بسم الله، الحمد لله.
Wani abu ne ban gane nan ba.
Eh.
Malam, abin da ban gane malam, wato ma'ana kaman abu biyu kenan. Idan baka da abu ka rantse, to idan ka samu abu babu kafara, amma in har kana da shi.
A to ayin kana da shi karense shi ka zo ka sake komawa, ai dole ka yi kafara. Ai wannan a kansa muke magana. Shi sa duk abin da kake da shi karense kana da shi, to wannan ka sake dawo ka komo baya shi ka yi kafara. Amma abu baka da shi, babu labarinsa, shi karensa ba za ka yi ba, shi ka zo ka same shi. To wannan shi ake tattaunawa nan. Na fata ma an gane. To bismillah malam.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله.
Kare kusa da yawa. Na'am.
قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا أيوب عن القاسم عن زهدم قال: كنا عند أبي موسى الأشعري رضي الله عنه، فقال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في نفر من الأشعريين، فوافقته وهو غضبان، فاستحملناه فحلف ألا يحملنا، ثم قال: والله إن شاء الله لا أحلف على يمين فأرى غيرها خيرا منها إلا أتيت الذي هو خير وتحللتها.
Na fata an gane. Hadisi na biyu ke cewa hadasana Abu Ma'amar. Abu Ma'amar shine Abdullahi ibn Amr. Shi yake cewa haddasana Abdul Waris. Abdul Waris shine Ibn Sa'id. Shi kuma ya ce haddasana Ayub Sakhtiyani an Qasim ibn Asim an zo an Zahdama. Na fata an gane, Zahdama shi ake kira Ibn Mudarab, Ibn Mudarab. To iki cewa kunna inda Abi Musa Ash'ari, muna tare da Abi Musa Ash'ari. Fakal shi Abi Musa yana ba su labari, shi ya ce ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi nafr min al-ash'ariyin, ce mun zo tare da jama'a gungu da mutanen a daga cikin ash'ariyin, nafar daga 3 zuwa 9. Fa wafaqtuhu wa huwa ghadban, shi muka samu dace shugaban talikai na cikin damuwa hushi. Fastahamalnahu, shi muka nema ibamu Doki nauyin tafiya mu na zuwa yaƙin Tabuka. Fa halafa an la yahmil lana, shiyarin su ce ba zai ba mu ba. Sun makal bayan wannan shi ya kira su ya ba su. Da ya ba su suka tuna masa, tunda Buhari na magana jisin ko yana da jisan da ya wuce. Bayan ya kira su ya ba su, shi ce wallahi in sha Allah, shi manzo Allah ce wallahi na rinsa da Allah, kuma in Allah ya so, la ahlifu an la yamin, ba na rinsewa akan abisa rinsuwa, fa ara gairaha khairan minha, shi na gan wani abu wanda na rinsa akan na warware zai fi dacewa, na gan shefi alheri, to ila ataitu allazi huwa khair, shi zo da mafi alheri, wa tahlattu a shay kafara. Kuna gane wannan? Ila ataitu allazi huwa khair ko huwa khair wa tahlaltuha. To wannan hadisi na uku aka kawo shi ne kuma cewa sayyidina Abakar, manzala sallallahu alaihi wasallam wannan ya faɗa masu ne wannan hadisin, a kasancewa Buhari ya kawo wannan hadisi ne cewa ya dace da hushi ne manzala yi kawai, shi ya rantse ba zai yi ba, shi daga baya ya samu abun kuma lokacin hushin ya tafi, to da kafara zai yi. Kalma ya ce wallahi insha Allah la ahalif an la yamin fa'ara gairaha khairan minha ila ataitu allazi huwa khairun wa tahlaltuha. Cewa manzala sallallahu ce na rantse rantsuwan da daga baya na gano cewa abin da na rantsa kai shi ya fi alheri fiye da ci gaba da riƙe rantsuwan, to zan ajiye rantsuwan, shin in karya rantsuwan shi kafara. To su malamai sun ce wannan ƙarshen ce wallahi in insha Allahu nan bai na nufi yarensa abin da ba shi da shi ba ne, in yarensa ina kan hushi kuma shi ya zo ya warware wannan hushin, to shi zai yi kafara. Bale Allah ya sa kuna gane karatun. A ai to ai ba mun warware maganar cewa yana da abin ko ba shi da abin da bai mallake shi ba. Mane yana nuna cewa wannan hadisi na ukun Buhari ya kawo su ne kowane hadisi da babinsa. Hadisin farko, karensa abin da baka da shi, shi mafi ringaye jumhur malamai sun ce karensa abin da baka da shi, shi daga baya ka samu shi ka yi abin da karensa ka karya rantsuwan, wai su sun ce ba za ka ba da kafara ba tunda lokacin da karensa babu shi. Shi na hadisin farko. Hadisi na biyu shi na hadisin rantsuwa sai na bakar ba zai ciyar da mista ba, wannan yarensa ne don idasa wani alheri, to wannan ci gaba da yin sa yi kafara. Na fatan gane. Na uku shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutlakan, yayin da su a sha'arin suka zo suka tambaye shi a can farko hadisi ya ce ai ba ni na doki nauyin ku ba, amma na yi rantsuwa wanda nike gan cewa na rantsuwan in na kirya rantsuwa abin da zan kawo shi ya fi alheri, to shi in kirya rantsuwan shi in kawo abin da ya fi alheri. Shi malamai sun ce wannan ina nufi ko me yayi ina cikin haushi ko haushin da kuma da abin da yake da mallaka ko ma meye ne, to in dai ba yaren sa ba ne abin da bashi da shi mutlakan ne, shi sai ce wallahi insha Allah la ahlif an la yaminin fara'a gairaha khaira minha ila ataitu allazi huwa khairu. Ya ce duk rantsuwan da na yi daga baya na gan cewa abin da na ransa yi shi zai zama mafi alheri, shi kira rantsuwan. Shi Buhari ya kawo wannan babin akan karensa da hukushi ko wani abu ne ka hana daga baya ka same shi, shi ka yi shi, shi ka yi kafara. Saboda Buhari hadisi uku ya kawo babin, shi malamai suke so su doko ko wani hadisin menene munasaba da abin da ya bawa ba babul yaminu ala menene babu yaminin ala fi ma la yamlik wa fi ma'asiya wa fi ghadab. She doko hadisin kowane da ya lika shi babinsa. To na ƙarshe wali shi ke nuna cewa manzala sallallahu alaihi wasallam mutlaka cewa da na ransa da wani abu kuma na gan ci gaba da rinsa ba zai kawo alheri ba, shin ajiye shi.
To shi suka ce to ajiye shi na, to wannan rantsuwa an yi shi akan shi ko an yi shi wani abu, to wannan ka zo shi kai kafara. Amma wancan da aka zo aka ce wa manzala sallallahu alaihi wasallam ai karensa, ya ce ai ni ba ni ne na baku ba, Allah ne baku. Kaga yana karɓa kansa kenan halin yanzu. To ana gan shi ba zai kawo kafara ba. Ina fata kun gane karatu. Karatu ne wani mai zurfi. Ma'anan shi sa mazhaba Imam Maliku ya ce in karensa abin da baka da shi kashe biyu ne. In ka zo ka same shi ka karya rantsuwan. In karensa da abu mu'ayyane cewa ba zan ci abincin gidan wane ba, abincin ai ba naka ba ne, karensa shi daga baya ka ji ka ci, ka samu ka ci. Ya ce tun da ka ayyana wuri ne to ka yi kafara. Haka ne ka ce kabilan kaza, yarinyar sunansa Binta, ka ganta tana wucewa ka ce kai yarinyar ko shi na aure ta shi na sake ta. Ka gani lokacin ba ta san zaka aure ta ba, kuma zai yi baka aure ta ba. Ta in karensa akan wani shi Allah ya kadar shi ka aure ta, to saki ya tabbata, in ji Malikiya. Ko karensa da wani kabila mu'ayyan ka ce tun yaushe na aure mutanen Zaria don ka fahimta, shi na sake ta. Tun ka kuskura ka aure yar Zaria ta tasu ku. To amma ya ce in karensa mutlaka abin da baka da shi kwata-kwata, ka ce koyaushe na aure yarinya shi ta suku, to in ka aure ta bata suku ba, saboda mangan hauka ne, umuma ce, in ji Imam na Maliku. Shi Imam na Shafi ya goyi bayan kaman ya ce duren suwan da baka da shi ko abin da karensa kansa ko ka kare abin da baka da shi, matan baka aure ta ba, gidan abincin wani baka taba ci shi ba, kuma ba naka ba ne. Abubuwan da karensa abin da baka da shi iko, shi daga baya ka same su, shi ka yi karya dokan, ka karya dokan, ya ce ba za ka yi kafa ba, in ji waye? Imam Shafi. Ya ce duk rantsuwan da abin da baka da shi hadisi ya zo a kai, abin da baka da shi karensa rantsuwa ne ba daidai ba, in ji menene? Imam Shafi. Abu Hanifa kuma ya ce la, duk rantsuwan da ka yi da ka ayyana ko baka ayyana ba, ko kana da shi ko baka da shi, ko ka yi haushi ne ko baka da haushi, rantsuwan ka yi shi duka ka yi kafara. Kunnen doki suka yi Imam Shafi da Abu Hanifa, shi Imam Maliki shi ya sa suka saki. Kun gane karatun kuwa? Saboda karatu yana da sarkaki, shi kun gane shi. A natija ni na firin ya cewa an karensa abin da baka da shi ba ka fara kai saboda hadisin. Amma ban da shi duk abin da karensa ko cikin haushi kake ko me kake yi ka yi kafara. Abin da na yi tawakkufi na bincike shi ne abin da karensa kan masiya, abin da ka yi zaka sa mutum ne ransa cewa zan je sabon garin da yin aikin baraki dan taba kwayan shi, daga baya ka janye shi, zaka yi kafara. Shi ne wanda yanzu za mu yi magana kai. Ka ce ni irin yau daren na yau daren Lahadi sabon gari zan je dan taba abu, rantsuwa ka yi shi ka kuma daga baya ka ce kai ina jin kunya Allah na fasa, shi zaka yi kafara. Wannan shi zan ba da wajibi na ɓoye muku shi, wanda ya kawo zan ba shi littafi. Mu ci gaba.
باب إذا قال والله لا أتكلم اليوم فصلى أو قرأ أو سبح أو كبر أو حمد أو حلل فهو على نيته. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أفضل الكلام أربع: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. وقال أبو سفيان: كتب النبي صلى الله عليه وسلم إلى هرقل: تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم. وقال مجاهد: كلمة التقوى لا إله إلا الله.
Yayi a magabatanmu ba abin da za mu ce da magabata al'umma manzana sallallahu shi da addu'a. Mutum bai yi karatu ba shi ya gyau kansa. Wani na cikin wannan duhun jim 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 kuma ce shi musulmi ne. Ba abun bakin ciki kama ku malamai masu ma'aikatan gwamnati. Mutum ya tashi ya ta yi karatun boko bai samu dama yin karatu a jini ba, Ya ta yin aiki, daga baya kuma ya samu aikin gwamnati, bai samu lokaci ba. Bayan an baka abin nan, gwamnati ya maka saki uku, ka zo gida. To da mutum da yake da tunani, me ya kamata ya yi? Shi mayar da hankalinsa a wurin Allah, wali abin da ya wuce masa. Tun da lokacin da ka tashi, boko na gabanka, kana ci gaba da boko, kuma aikin sana'a ne. Ka zo ka aiki shekara 60, rayuwanka 60 da wani abu. To lokacin kana gani komai sama-sama ne, wayewan kai kake gani da tafiya Turai da ci gaban duniya kake gani. Ila ma rahimahullah. Ba ka fahimci addinin ka ba, addinin kana gani kamar gado aka yi, kana ga iyayenka suna sallah kake yi, kana ganin duk ilimi shine ilimin yaren da koyon sana'a. Shi ka zo ka huta, to kuma Qur'ani da hadisi ka fahimci me addinin ka. Ba yadda za ka yi ka so abu baka da ilimin sakariya kake. Don ka so abu a dunkule ma za ka zo ka warware. Ka ga yarinya cici ta sa gyan baki put put put, baka san kowa cici ba, shi ka duko da gida, shi ka ganta da kafin ta kusa da kai kana jin doyi, ai baka san ta ba, ka ganta cici ne, kafin asuba shi ka sake ta. To ya za yi addinin Allah baka san komai a ciki ba, kuma ka ce zaka yi addini? Shi saka kake gan ko wani irin shi ya zo shi kawo da su. Kuma akwai dan reni ma, saboda bokun nan ba yanda za a yi mutum doki uka ya shiga asibiti a kawo mai ciki ce a ba shi dama zai je ya mata tiyata, sha doke ka maukaci tiyata, uka ne fa ake falle cika fito da ɗaya. Shi ka je asibiti da uka, kana da doktora na injiniya, shi ka je ka ce kai ma ai karatu ka yi a baka dama, ba za a doke ka maukaci ba. Duniya ke nafa. Ina karatun da shugaban talikai sallallahu alaihi wasallam shekar 23 don fasaha shugaban talikai ba taba ba shan su kuma sa wahayi. Wahayin kuma yi kaza, kar yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Wannan wahayin shine Qur'ani, kuma da fassarawa da manzon Allah ya yi shi. To kai baka san komai a ciki ba. Ka ga iyayenka suna sallah kana yi, dan ana mangana addini ma kana ganin kamar gidadanci ne. Tunda ka ga yara sun tashi an sa su karatu a ruɗe, malamin ku ya cika bakinsa da goro da liga da anakiya a ruɗe. Kai kuma ka je boko sab sab, an sa ka kujera, an baka kuɗin jaka, an baka biro da pencil sab sab, kana ga wannan shine daidai. Akan haka ka gina jininka. Kuma ka zo ka yi girma kana so a baka girma ma ka san addinin ba. A zaman lafiya, girman da kake neman shi ba mahallinsa ba ne. Lokacin da aka baka wannan hutun, kai kokar shekarun da ya saura, maimako ka saya kana karanta jaridu, bakin ciki na ishe ka da sa baki abin da bai shafe ka ba, kuma ka karanta me Allah ya ce. Wannan shi ne sa ka bari bakin ciki da tunani da adawa da hasada ka zuba da shi. Don wani ya san wannan daman zama gida yake so a zo a gaida shi, a mutunta shi, kuma a doke shi mutum. Ba ka yi abin da za a doke ka mutum ba, don me za a doke ka? Lala lokacin kana aiki maruwaci ne, baka taimaka dangi ba, baka taimaka kuma ba, kuma a mutunta ka. Haka za a yi har a manta da kai a birne ka. Amma yayin da kake tare da mujtama, kana tare da al'umma, da girman ka da mutuncinka, ranar da an fito da kai makarshe ga kowa yana kuka. Wannan shine mutum. Wannan shine mutum. Ku duba Kirista a kasan nan, kaga duk yanda mutum ya lalace, ya zama shugaban, in ya kai shugaban kasa da yana kiristanci, to ya sauko yana da cocinsa ya je da hallelujah. Amma mu ko kansila ne ya yi suna, kansila ya yi suna, an san shi, ya sauka, to shi da masallaci ya zo yi sallah, sallah kuma ƙarshen sahu, ila ma rahimahullah, babba ne shi. Wani kuna nan? A yawa kana wani kuna yawa. Ba ka fahimci addinin ka ba, wani mutunta ka. To kaga nan Imam Bukhari ce babu iza qara wallahi la atakallamu yau. Mutum ne ya rinsa cewa yau ba zan magana da kowa ba. Fa salla, shi yayi sallah, sallah dai zaka ce Allah akbar. Aw menene qara'a, ko kuwa yayi karatun Qur'ani. Aw sabbaha, ko da safe ya ce subhanallah, subhanallah. Na fatan gane. To she mene au kabbar ko ce la ilaha illallah, au hamida ko ce alhamdulillah, au halala ko ce la ilaha illallah.
To Buhari ya yanke hukunci, ya ce fahuwa alaniyatihi. Yayin da ka rantse, in kana nufi kowane irin kalma ne mutlakan, karatun Kur'ani ya shiga ciki, la ilaha illallah ya shiga ciki, karatun sallah ya shiga ciki, ya ce to shi kai kafara. Tun da ka rantse, ya ce me dalili? Ya ce waɗannan karatun Kur'ani su ma kalma ne, amma yayin da ka rantse kana nufi mangara na zance surutu da zaka ma mutane, to ba abin da zai bambanta ka rantsuwan kashe niyya. Wayo ana sa kuna gane karatun. Kamar yanzu zai zo ya ce wa kara nabi sallallahu alaihi mu'allaka ne ya wuce garadin Buhari ya bayyana shi cewa zikiri da maganganu duk suna cikin kalmomi. Yayin da ka ce ba zan yi kaza ba, ba zan yi magana ba, to kalmomi Allah su ne kalmomi tuku da kalmomi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kafin naka surutu. To shi ka yi mutlakan. To in ka yi mutlakan ne ya za a yi a fita? Shine Buhari ke cewa wa kara nabi sallallahu alaihi wannan hadisin mu'allaka ne bisiga tamrid ya wuce a can bisiga tijazm. Afdal kalam arba'un, manzo Allah ya ce mafificin kalmomi guda huɗu ne. Subhanallah, sarki ya tabbata da Allah, walhamdulillah, dukan godiya da girma ya tabbata ga Allah, wala ilaha illallah, ba wani ubangiji da ya cancanta abota masa shi Allah, wallahu akbar, Allah shine mafi girma. Yace waɗannan kalmomi ne. Sai kuma ka ce wallahi la ukallimu yau, ba za yi magana yau ba, to akan niyya za yi magana. In urfinku al'adanku shine yin magana a cikin sallama magana ne, karinsa da wannan ne, ya ce to shi kai kafara. Amma kana nufi ba zan yi magana da iyalina ba, zan yi magana da wani ba, zan yi magana da wani ba, to wannan daban ne. Allah menene? Allah ne ya ce ya yanke maka duk fitina. Cewa kala Abu Sufyan, ina sai fassara maka cewa duk maganganun in dai ka ce subhanallah kalma ne, ka ce kaza kalma ne, to shi ki fassara maka yanzu. Wa kala Abu Sufyan, Abu Sufyan ibn Harb kenan, ibn Umayya, Abu Muawiya, na fatan gane. Kataba Nabi sallallahu alaihi wasallam yayin da ila Herkal, yayin da manzo Allah ya tura wasika ya kira sarkin Rum ya shiga musulunci. Shi ya dace Abu Sufyan ya je kasuwa can lokaci na kin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya je, shi mai mutum ya kira shi, shugaban ya kira shi ya masa tambayoyi, ya ce na jin kunya yara da suke tare da ni, na yi kariya za su ga tsohon kariya ne, amma ba yanda zan faɗa gaskiya, na faɗa gaskiyan kuma zai rushe mu, zai tabbatar da annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba yanda za a shirya na dan ka na yi wayo na shiga da wani magana don yara kar su raina ne. Kaga bai daina karyan ba domin dan Allah ina ya gude karyan don jama'an da yake ta kara raina shi. To mun ba shi mutum da Allah ya dora masa jama'a, jama'a suna nusa shi fita yi kariya a gaban jama'a, baya jin nauyi cewa mutanen da yake masa kariya suna da hankali. Arne ne lokacin bai ji nauyin Allah ba, amma yana jin nauyin jama'an da suke tare kar su gan shi mai gemu ya yi kariya. So nawa mutum zai tare ko raina hankalin ko yi kariya? Na fata an gane. Ya ce shi harka ya ce ta'alau ila kalmati sai Allah ya ce ta'alau ila kalmatin sawa'in bainana wa bainakum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dai su don su ahlul kitab ne, ku zo kalman da zai daidaita mu, shi ne kalmar musulunci. Madacijo duk musulmi da dan wansa musulmi, an laisa yare dubu ne abin da zai hada ku, ko ba kure shi ne, kuma da wanda aka yadda shi a kwatami ba shi da uba ba san uwansa ba, ya yi kalmar la ilaha, to shi da wanda aka haife shi Qurayshawa duk dai suke a wurin Allah, ba abin da ya damu Allah. Ku duba wani ta'alau ila kalmatin sawa'in bainana wa bainakum, kalman da zai daidaita shi ne kalmar la ilaha illallah. Asali ina amfani a nan ne.
ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بحبك قد زكى قلبي وطابا ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا.